Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Marorin Zuciya, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Wurin cin abincin ya nufa, ya sa tuwon gero aka yi da miyar ɗanyen kuɓewa ta ji busasshen kifi. Ya san aikin Inat ne da kanta, saboda abincinsu ne ta koya musu ci har suka zo suka fita sansa. Sabin kanshi yayi a natsaye, ci ya ƙoshi, yayi hamdala. Lokacin an fara kiraye-kirayen salar azahar. Sashen sa ya nufa domin ya watsa ruwa ya nufi masallaci. Ciwo ma dawowar ta gida ta sanarwa da mama dukkan yanda aka yi a makaranta, kawo hukuncin da suka zartar na zuwa wurin hukuma. Addu'ar samun nasara ta yi musu, ta ce, "Ki nemi abin da zaki ci, na girka abinci da na ga kun jima ba ku dawo ba." "Kamar kin san yunwa nake ji kuwa," Ciwo ma ta faɗa. Plate ta shako da shinkafa ta dawo kusa da mama tana ci cike da damuwa fala zuciyarta. Mama tana nazarin yanayinta. "Ociyaka," sunanta na gado da ake kiranta a garin su kenan, ta faɗa. "Me ke damunki?" Murmushin yaƙe ta ce, "Babu komai mama, kawai ina damuwa akan halin da papa ya sa kansa a ciki ne." Tsaki mama ta ja saboda wani irin ɗacin rai da ya ziyarce ta har ta kasa magana. Gaba cin abincin da ke da wuya, mama ta dube ta ce, "Idan kin ga dama ki fita kasuwa, Oji zai huta, shi ma kuma sun fara exam, kafin na samu ƙarfin jiki sosai." Dan jim tai ta ce, "To, amma kin ga Oga Hussein zai sake nema na idan buƙatar hakan ta taso saboda case ɗin nan." "Ok, babu damuwa, ki huta na yau, gobe a fita da wuri." Murmushin jin daɗi ta yi. Misalin ƙarfe 3 na rana a hukumar Human Rights, su Muhsin suna can saboda Mahmud ya iyakar bincike, an faɗa musu police ba za su wani ɗauki case ɗin da muhimmanci ba, illa ma su ci kuɗin su kawai a yi watsi da ƙarar. Sai wani abokinsu ya ba su shawarar ko su dai su yi handling case ɗin ko kuma akwai wa Human Rights. Sun zaɓi Human Rights ne saboda za a fi mayar da hankali a sauƙaƙe a ƙwato mata haƙƙinta ba tare da an ci kuɗi ko lokacinsu ba. Bayan sun kammala karanto complaint ɗinsu inda ya kamata, sai wacce suka gani Barista Bilkisu ta buƙaci ganin evidence ɗinsu domin ta san Guruza farin sani ba lallai ne su yi nasara a kansa ba. A nan ofis ɗin suka kalli bidiyo ɗin tare da sauraron maganganun da yake wakana tsakanin Chioma da Ruguza tsaf. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Oga Mahmud, magana ta gaskiya, wannan evidence ɗin naku bai isa ya saka a gurfanar da Malam Ruguza ba. Mutum irinsa ana buƙatar something huge, I mean more than enough evidence a kansa. Wannan idan muka shiga kotu da shi, ina tabbatar maka cewa kunya za mu sha, domin za a yi min kallon ban san aiki na ba. Ku yi haƙuri, ba wai na raina ƙoƙarin aikin jami'a irin ku ba ne, kawai dai tsakanina da ku kowanne da aikinsa. Ba lallai dan kana SS ka iya gudanar da aikin custom ba, haka ba lallai lauya ya iya gudanar da aikin ku ba. To be honest with you, kawai ku haƙura da wannan case ɗin ko kuma ku samo concrete evidence." Zuciyar Muhsin ta hau sama domin a ganinsa ta raina musu hankali da yawa, ba dan za ta haife shi ba, babu abin da zai hana ya mata tijara. Mahmud ya ce, "Yanzu Hajiya, menene aibin wannan trap ɗin? Kuma kiya ganin ki waɗanne irin evidence ne suka fi wannan? Ga murya, ga hoton wanda ake zargi kirikiri." Gyara zaman gilashin ta yi ta ce, "Yauwa. Saboda abu na farko da za a duba shine ba mata son gaskiya, saboda an faɗa mata gaskiya tun farko an rufe registration, amma ta yi insisting tana buƙatar taimako. A nan yana iya kare kansa saboda ta matsa masa, shine dalilin fito mata a wannan siga. Abu na biyu kuma, bayan rashin amincewarta, menene ya sake dawowa da ita a irin wannan sexy dressing ɗin a professional school? Wanda hakan ba daidai ba ne, ko da sabon ɗalibi ne kai mai neman gurbi karatu, ya zama dole ka bi ƙa'idojinsu, ciki kuwa har da shigarka. Kaga kenan laifinta ne. Abu na gaba, yadda aka nuna a bidiyo ɗin ta amince da ƙudurinsa, wanda ita ce ta kawo kanta, ba da ƙarfi ya yi mata ba, kuma ba a nuna suna dragging akan buƙatarsa ba ko yana ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Are you getting my points? Dole condemning bidiyon nan za a yi, za ta canja school ko kuma a sake nemo wasu ƙwararan hujjojin, shine kawai shawarata." Duk sun gamsu da bayananta, godiya Mahmud ya yi mata suka bar ofishin. Muhsin ya watsa wa Mahmud harara ya ce, "Yanzu ana nufin mutane irin su sun ci bilis kenan, babu wanda zai iya hukunta su ko kuma kawo ƙarshen su sai Allah. Shi ne kawai zai iya da su idan lokaci ya yi. Ka ga Muhsin, a bar wannan case ɗin, ina ga zai fi mana alkhairi domin ina tsoron allura ta tono garma. Kada dai bayan barin ka gidana, Maryam ta zo wurin Aisha suna ta hira. Ka san mata da shayyan kinibibi, sai da Aisha ta faɗa mata wai yanzu ka fice da wata budurwa."
Ai kuwa Maryam ta tutse ni sai na faɗa mata ko wace ce, saboda ta yi ta kiran wayarka kana kan waya, daga bisani ma ba ta shiga. Ni dai na ce mata abokiyar aikin ka ce, amma yarinyar nan bata amince ba. Da ƙyar na shawo kanta muka kai ta gida. Tsaki kawai ya ja ya ce, ni na gaji da halayen yarinyar ma wallahi. Shikenan ita ba ta da aiki sai shayyan kishi da zargi. Idan an yi magana ta ɗauki fushi uwa sabuwar kuturwa, ban da halin cuɗanya da wasu, ko kuma idan ta kiran ta ji call waiting shikenan na ci amanar ta, saboda ga nubin suru ba da aiki sai neman matan banza. Idan ba za ta iya ba a haƙura kawai kowa ya kama gabansa. Ni ba zan iya wannan rashin mutuncin nata ba, domin gari da yawa wallahi maye ba zai ci kansa ba. Taɓe baki Mahmud ɗin ya ce, to yau kuma ake jin kanka da Maryam, lallai ran maza ya ɓace. Shin wai ko ka samo wata ne? Saboda shiga na gida kafin na fito, Abba ke faɗa min kana ƙoƙarin mai da su ƙananan mutane. Banza yayi da shi yana ci gaba da zancen zuci. Wato wannan shine dalilin da yasa ya bi kiranta amma ta ki ɗaga wayarsa. Zai yi maganin ta kuwa. Har Mahmud ya je sha gida ba su samu jituwa ba. Shiru ciwo ma ta yi tana jiran call ɗin Mohsin har ta gaji da zama ta nufi gidan su Khadija wanda ba wani dogon nisa ba ne da su. Ko da ta isa, Khadija na tukin tuwon dare a gaggauce saboda 4:30 har ya gota. Gashi ko sallar la'asar bata gabatar ba kuma za ta je Islamiyya. Kamar kullum sallama cewa ma ke yi idan za ta shiga gidan. Innan su Khadija ta amsa mata kamar yadda addinin Islama ya tanadar. Har wurin tabarma da take zaune tana kulla kayan miya ta tsugunna suka gaisa, take tambayar lafiya kwana biyu ba ta leko su. Ta faɗa mata mamar ce ta yi fama da jiki kwana biyun shi yasa bata zo ba. Fatan samun lafiya mai inganci ta yi mata, sai ta iso bakin kicin ɗin inda Khadija ke faman tuƙa tuwo. Ta ce, iya mai tuwo, ina sauran mutanen gidan ne na ganki keke kaɗai kina fama? Daidai lokacin da ta kwashe tuwo a kula na ƙarshe tana ƙoƙarin sauke tukunyar ta amsa mata da, wallahi kin ga sun wuce Islamiyya, ni kaɗai na rage yanzu haka ma sauri nake yi in kammala, a can ma zan yi sallah saboda na yi latti sosai. Hararar ciwo ma ta banka mata ta ce, ai kuwa dai baki isa ba, in kwaso jiki in zo wurinki ina cikin damuwa shine zaki wani ce Islamiyya zaki je, saboda Allah ba zaki haƙura na yau kawai ba. Ajiye tukunyar ta yi a gefe ta ce, Chioma, a addininmu neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi maza da mata. Kin ga kuwa ba zan yi haƙura da neman addini ba daidai da awanni bare rana ɗaya idan har ina son Ubangiji na da kuma yanda zan bauta masa da kyau. Jikin Chioma ne yayi sanyi, ire-iren kalaman Khadija akan addinin Islama yana sakawa ta ji shakku da kokonto akan nata addinin. Yakan saka ta ji sha'awar kasancewa ƙarƙashin inuwa ɗaya da mabiya wannan addini na Islama. Ta ce, kin ga Chioma, ki yi haƙuri idan na dawo sai mu yi magana, kwata-kwata awanni 2:30 zan dawo. Idan na ce zan amshi addinin ku za ki saurari damuwar da na zo miki da ita? Furucin Chioma kenan zuwa ga Khadija, ba Khadija kawai ba har innasu sai da ta ji mamakin wannan furuci. Riko hannun Chioma Khadija ta yi cike da matsananciyar farin ciki, ta ce ai addinin Musulunci ba shi da shamaki, muna maraba da kowa kuma a shirye muke da baki kalmar gaskiya wato kalmar shahada. Inna ce ta katse su da faɗin, DJ ku zo nan ina da magana da ku. Saman tabarma suka je suka zauna dukkaninsu. Mama ta dubi Chioma ta ce, ‘yata, me yasa kike sha'awar shiga addinin Musulunci? Shiru ta yi saboda tana jin kunyar inna, amma ya zama dole ta faɗi gaskiya ko za ta sama wa kanta mafita. Dama dai kawai wani musulmi nake so mutuwar so, amma na ga hankalinsa san baya wurina sai wata Maryam, amma ina ganin kila idan na dawo addinin Musulunci zai amshi soyayyata. Kin ga ya fara yi min tambayoyi akan iyayena ko za su amince in zama musulma. Murmushi inna ta ce, Chioma, idan zaki shiga Musulunci to ki shiga saboda Allah, ki aminta a zuciyarki Musulunci shine addini na gaskiya, ko da Allah bai kaddara aurenki da shi ba, kin ga ba za ki canja ra'ayi ba. Amma idan har saboda shi zaki koma musulma, ina ga babu amfanin shigarki, domin idan baki sami yanda kike so ba na tabbatar zaki kalubalanci addinin. Saboda haka ina so ki nutsu ki yi shawara da zuciyarki. Sannan kada ki ɓoye wa iyayenki dukkan hukuncin da suka yanke, to ki sanar da mu. Khadija ta ɗan ji babu daɗi a nata wautar inna ta katse wa Chioma hanzari ne, amma koma menene idan Chioma na da rabo za ta dawo kan hanya. Chioma ta fahimci maganganun inna saboda sam ta manta da wasu iyayenta, soyayya ya rufe mata ido, burinta kawai ta mallaki Muhsin. Ta ce, nagode inna, zan yi ƙarfin halin magana da su muji, amma maganar gaskiya saboda Oga Muhsin nake son zama musulma. Khadija ta ja ta ɗaki domin su tattauna, ta ce, yanzu Chioma, yanda nake da ke har akwai abin da zaki iya ɓoye min saboda Allah? Hawaye ne ya zubo mata ta ce, haba mana DJ, kin fi kowa sanin bani da wata aminiya sama da ke, kawai dai na rasa ta inda zan fara yi miki ne. Ko mama bata san halin da nake ciki ba wallahi.
Ta ce, "Ni ba wannan ba, shi yana ƙaunar ki ne?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Ina fa, wata Maryam ce tsunduma a cikin zuciyarsa, ina gama akwai alƙawarin aure a tsakaninsu." Tsaki ta ja ta ce, "Amma kin ba da mata Chioma. Namiji ya nuna baya yin ra'ayinki amma kina ce saboda Allah, kina da ƙuruciyarki, kyau da tsari, amma ki bari a wulaƙanta ki a banza, gaskiya ban ji daɗi ba." Ta ce, "Kai DJ, babu ruwana da wani kyau, soyayyarsa kawai nake nema kuma zan jajirce har sai ya zama mallaki na. Shikenan, yanzu dai ya maganar karatunki?" Nan take cewa ma ta karanto mata sanadin haɗuwarsu da Mohsin har kawo yanzu. Shiru DJ ta yi, zuciyarta na raya mata abubuwa da dama akan Mohsin. Murmushi ta saki saboda tana ji a jikinta Allah ya kusa amsa addu'arta cewa ma za ta karɓi shahada. Cikin daɗin rai ta ce, "Kin san me, har na ji hankalina ya kwanta saboda ga dukkan alamu mutumin kirki ne, amma a matsayinki na budurwa ina so ki daure ki dinga kau da kai please, gudun zubewar mutuncinki." Ta ce, "Ke DJ, har wani sauran mutunci ne ya rage a nan? Ni ce na fara furta masa kalmar so ai, kuma ina nan a shirye da na ƙwace shi a hannun koma wace ce." Ta ce, "Ni dai ki ba a sannu, bari in yi sallah mu ci tuwo, yau dai na rasa karatu saboda shirmanki." Kishin giɗewa ciwo ma ta yi a saman katifar ɗakin cike da begen Mohsin a zuciyarta. Kawai sai ta yanke shawarar tura masa text kamar haka: "Missing you is not in my hand. I hope that you will understand that living without you is not easy. Kullum dare da rana haka nake haƙuri saboda rashin ka a tare da ni. I love you so much and I miss you." Wani irin kunya ne ya rufe ta, sai ta yi kamar ta tura, amma sai tsoro ya kama ta. Haka dai ta rintse idanu ta tura, ai kuwa tana ganin delivery message ta kashe wayar ma gaba ɗaya. Tana kallon Khadija da ke sallar ta cike da nutsuwa hankali kwance, sai ta ji ina ma ce ita ce. Tana kallon ta har ta kammala, ta janyo littafin Hisnul Muslim fasarar Hausa, ta shiga jero azkar ɗinta na maraice a bayyane, tare da fassarar dukkan addu'o'in da ta karanta har zuwa ƙarshe, wanda saboda cewa ma ta yi haka domin ƙara kwaɗaita mata addinin Musulunci. Shafa addu'o'in ta yi, sannan ta waiwayi cewa ma da jikinta ya sanyi matuƙa, tana ƙara jaddada abubuwan da ta ji Hadiza na karantawa, kuma tabbas sun tsaya mata a zuciya. Tuwon ta zubo musu da ruwan wanke hannu, ai kam zaman shiru aka yi har suka kammala, sannan suka biyo hanya. Diji ta kalli cewa ma ta ce, "Yanzu kenan akwai hope na samun admission ko?" Ta ce, "To, Allah masani. Amma dai Oga Hussein ya bani asharan zai taimaka min. Allah ya sa a dace, amin." Nan suka rabu akan za ta kawo mata ziyara. Cewa ma gida ta nufa cike da fargabar rashin kiranta da Muhsin bai yi ba, amma kuma ai laifinta ne na kashe wayar da ta yi. Shi ko Muhsin ɓangaren sa ya shige ya nemi wuri ya kwanta, kansa ya yi zafi matuƙa, ya rasa ta inda zai bullo wannan al'amarin. Shi dai ya san Maryam ce zaɓin ransa, amma wasu halayen nata ne baya so. Ya yi ta ƙoƙarin fahimtar da ita, amma sai ta ɗauki fushi da shi na tsawon kwanaki, haka zai ta wahala, sai rayuka sun ɓaci sannan a dawo daidai. Babban abin takaicin ma ba za a cika kwanaki 2 masu kyau ba za a koma gidan jiya. Tunda ya ga miss call ɗinta ya yi ta bin kiranta amma bata ɗaga ba, to ya san fushi ta yi kenan da shi akan abin da bai da masaniya a kai. Yinin ranar zuciyoyi uku sun kasance a hargitse da ɓacin rai. Bayan sun kammala cin abincin dare, ina tarar sha bansu akan ya bawa Musin ɗan lokaci, insha Allah za su ji alkhairi. Bayan sallar isha'i ya ji yana son zuwa wurin Maryam su fahimci juna sosai, saboda idan ya juya mata baya a halin da ake ciki yanzu bai mata adalci ba. Kwalliya ya sha kamar kowane lokaci, ya yi sallama da Inat zai tafi wurin Maryam. Daɗi har cikin zuciyarta ta yi masa fatan alkhairi da sanya albarka. Yana barin gidansu ya nufi Suya Spot. Ya saya mata da yawa saboda ya san yadda take son suya. Yana isa gidan ya kira ta a waya amma bata ɗaga ba. Text ya tura mata akan yana gidan amma babu reply. Ya ɗan ɓata lokaci amma shiru. Gyara fakin ɗinsa ya yi, ya kutsa kai ciki, bakinsa ɗauke da sallama. Hassana ce da mama suna zaune a falo suna kallon Sunna TV. Hijab mama ta saka tana gyara zama, fuskar ta ɗauke da fara'a. Saman kafet ya zauna ya ce, "Barka da dare mama, mun same ku lafiya?" Ta ce, "Alhamdulillah, ya mutanen gidan?" Ya ce, "Suna nan lafiya alhamdulillah." Hassana ma ta gaishe shi. A sake ya amsa sai suka yi ciki. Hassana ke sanar da Maryam yana falo. Aƙalla sai ta share mintuna 10 masu kyau kafin ta fito fuskar nan a murtuke, babu sallama bare gaisuwa, ta yi masa tsaye a kai. Murmushi ya saki domin ba abin da ya kawo shi ba kenan. Ya ce, "Ina wuni gimbiya, ai kya nemi guri ki zauna ko?" Ya sana fuska ta ce, "Malam, ba shine ya kawo ni ba, idan kana iyawa ka faɗa abin da ya kawo ka, zan koma daga ciki, akwai abin da nake yi." Ya ce, "Ikon Allah, yanzu Maryam abin naki har ya kai haka?" Hannun kujera ta samu ta zauna ta ce, "Har ya wuce mu Hussein, idan har ba za ka daina cin amana ta ba, wallahi ba zan yafe maka ba."
Ransa ne ya soma ɓaci yanayin da take masa magana cikin kakkausar murya, kuma babu girmamawa kamar wani ɗanta. Aƙalla ya bata shekaru 15 a duniya. Kansa a ƙasa, ya ma rasa abin cewa. Ledar suya ya aje mata a saman cinya, ya ce, "Ga wannan, ni zan koma gida. Idan har kin samu lokacin magana da ni a nitse, to ki kira ni." Bai tsaya sauraron ta ba, yayi waje. Kwafa ta yi domin san ba haka ta so ba, so ta yi ya biye mata su yi cin mutunci. Biyo shi ta yi wurin mota yana ƙoƙarin barin wurin. Ta window ta wurga masa ledar suyan da ya ajiye a saman seat. Ta ce, "Ka fi kowa sanin ban da yunwar nama. Saboda haka ka kwasa ka kai wa mabukata." Da mamaki matuƙa yake bin Maryam da ido, domin kaf a zaman su bai taɓa tsammanin rana makamancin yau za ta zo da za ta iya wulaƙanta shi haka ba. Kada kai kawai ya yi, ya ba wa mota wuta, zuciyarsa na ƙuna. Bai zame ko ina ba sai gidan su Chioma, saboda sarai ya ga text ɗinta wanda ya yi masa daɗi matuƙa. Kawai dai share ta yayi saboda baya so ya zama committed to her. Dan nesa da gidan ya ajiye motar yana wasuwasi, ya shiga ne ko kuma ya kira ta. Idan ya shiga, to ya ce menene ya kawo shi? Idan kuma ya kira ta, me zai ce? Ya jima a wurin har ƙarfe 9 na dare, sai kawai ya yanke shawarar kiranta. Da yake babu wutar NEPA, su Chioma na kwance a harabar gidansu. Mama na ba su labarin al'adunsu, wanda a kullum ba ta gajiya. Duk lokacin da suka ji ta fara ba su irin wannan labarai, to kewar gida take. Wayar Chioma ta shiga ƙara, ai kuwa kamar a mafarki ta yi saurin ɗagawa, ta ce, "Good day, sir." Ya ce, "Yawa Chioma, idan babu damuwa ki fito don Allah, ina son magana da ki." Wani daɗi ne ya mamaye ta saboda bai taɓa ambatar sunanta ba, gashi kuma yau a ƙofar gidansu. Allah ya amshi addu'ar ta kenan. Mamanta ta kalli ta ce, "Ko akwai matsala ne?" Ta ce, "Wallahi ban sani ba." Kallon mama ta ce, "Oga Musin yana waje, wai za mu yi magana, ina ga kan school ne." Ta ce, "To babu damuwa, ki ce ina gaishe shi." Bata wani tsaya kwaskwarima ba gudun zargi. Kawai ta fice gabanta na faɗuwa. Dan gwangwasa motar ta yi, ya buɗe mata gidan gaba. Already ya ɗauke suyan daga gurin kafin ta fito. Kafin ta shiga motar har ƙasa ta kai tana gaishe shi, alama ya mata da hannu ta shigo kawai. Ta lura sarai ransa a ɓace yake, sai ta ji babu daɗi. Ta ce, "Sir, ka yi haƙuri don Allah, idan text ɗin da na yi maka ne ya ɓata maka rai, ba zan sake ba." Murmushi yayi ya ce, "No Chioma, ba shi ba ne, kawai yanayin rayuwa ne. Hasali ma text ɗin ya yi min daɗi. Wane ne ya koya miki kalaman soyayya haka?" Rufe fuskar ta yi da hannu biyu alamar jin kunya. Ta ce, "Babu kowa, ni ce kawai na yi creating abuna." Dariya abin ya bashi, sai ya gyara zama saboda ya fara mantawa da damuwar da yake ciki. Ya ce, "To idan da gaske ce kika rubuta, yanzu ki maimaita min off heart." Ai kuwa ta karya murya ta rangada masa kalaman nan da ta rubuta tana kallonsa cikin ido. Tafa mata yayi ya ce, "Good girl, sake maimaitawa." Ai kuwa ta yi ta maimaitawa kamar karatu. Har a tare suke ta faɗa cike da nishaɗi. Sai da ya so don kansa ya ce, "In tambaye ki mana." Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Kin taɓa yin soyayya kuwa? Sannan a duk samarin nan da ke kabila da addinin ku, me yasa kika zaɓe ni?" Jin tambayar ta yi da nauyi, ta ce, "Gaskiya ban taɓa soyayya da kowa ba domin ba shi a gabana. Kai kuma?" Kwantar da kai ta yi sosai cike da kyarsa ta ce, "Idan na ce maka ga takamaiman dalilin da yasa nake son ka, na yi wa Allah ƙarya, domin zuciyata ce ta zaɓo ka ba ni ba. Abin da na sani shine you are one in a trillion." Ya manta shaf da wata Maryam ko yanayin da ta saka shi a ciki, jin ciwo ma ya ta yi da hira har dare ya raba sosai. Har sai da ya ji ma kamar kar ya tafi ya ce, "Yanzu abin da za a yi, ki ƙara haƙuri da ni saboda Maryam akwai alƙawarin aure a tsakaninmu da ita. And very soon za mu yi auren, amma ina baki tabbacin zan zame miki uba, garkuwa, aboki kuma ɗan uwa. Saboda haka always count on me, zan baki kulawa fiye da dukkan wani saurayi da zai nuna miki soyayya. Sannan maganar karatunki sai inda ƙarfina ya ƙare, I promise you." Daga haka ya miƙa mata ledar suyan, hannu biyu ta sa ta karɓa tana godiya, bata nuna damuwa ko ɓacin rai na rashin samun matsuguni a zuciyarsa ba. Sallama suka yi sai da motar ta ɓace wa ganinta sannan ta shige gida. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade